So masu kallon mu, idan kuka lura da abin da yake screen ɗina, wannan wata calculator ce da na tsara a Excel sheet wadda za ta nuna muku daidai yadda ake lissafa wannan haraji. A ɓangare na hagu nan za ku ga wannan kaso na farko, number one, income and rent inputs. Wannan mutum zai saka kuɗin shigan shi a shekara gaba ɗaya jimilla nawa ne, sannan nawa yake biya haya. Waɗannan su za su nuna ya yanayin harajin da zai biya. Abu na gaba kuma shine akwai wannan deductions, ma'ana abin da gwamnati ta yarda a cire kafin a fara lissafin haraji. Akwai pension contribution, akwai NHIS, akwai NHF, akwai voluntary pension contribution, akwai kuma annuity na life insurance. Idan mutum yana biya shi ma, to sai an fara cire abin da ya biya nan kafin a yi lissafin nawa ne yanzu taxable income ɗin shi, ma'ana kuɗin da haraji ya hau kan shi, ya hau kansu kan wannan kuɗin. Sannan wannan kuma zai nuna maka summary, ma'ana a taƙaitawa akan nawa ne gaba ɗaya abin da mutum zai biya na haraji. A kowane wata idan ma'aikaci ne, nawa zai biya kenan, sannan kuma nawa zai rage mishi idan har ma'aikaci ne ko ma ɗan kasuwa, nawa zai rage mishi bayan ya biya haraji. Wannan kuma ɓangare na dama da kuke gani, wannan yana nuna abin da mutum zai biya, yanda shi jadawalin biyan haraji yake. Ga ₦800,000 na farko, bayan an cire duk waɗannan abubuwan da gwamnati ta yarda a cire, to 800 na farko babu haraji a kansu, 0%. Mutum ba zai biya komai ba a cikin kaso 100. Daga nan kuma in aka cire wannan 800,000 ɗin, sai ya zama akwai abin da ya yi saura. To ko da naira 1 ne har zuwa ₦2,200,000, to su kuma za a cire kaso 15% a ciki, shi ne harajin da ke kansu, 15% kenan. Bayan an cire 2,200,000, can farko an cire 800,000, sai ya zama akwai abin da ya rage bayan wannan kuma na kuɗin mutum. To daga wannan abin da ya rage ɗin har zuwa miliyan 9, shi kuma akwai haraji kaso 18% na ciki, 18% kenan da kuke gani a nan. Sai a ce an cire wannan kuma har yanzu akwai sauran kuɗi da ya rage ma mutum. Kun san wannan dai babban mutum ne zai kawo har wannan matakin ko? Kamar irin ku da kuke kallo. Sai ya zama to daga wannan lokacin har miliyan 13 na gaba, su kuma za a cire kaso 21%, 21% kenan. Bayan an cire wannan, idan akwai kuɗin da ya rage, duk abin da ya rage har abin da ya kai ₦25 miliyan, shi kuma akwai kaso 23%, 23.5% kenan, wanda shi ne farashin harajin wannan kuɗin. Bayan an cire wannan, sai ya zama akwai kuma wasu kuɗi sama. So duk abin da ya wuce ₦50 miliyan, to wannan za a caji abin da yake kaso 25%. Wannan shi ne yanda jadawalin yake. Idan aka haɗa wannan jimilla, za mu ga cewa abin da mutum zai biya na haraji jimilla, to kaso nawa ne cikin ɗari? Domin wannan ba wai kai tsaye akan duk kuɗin da kake da za a ɗauki kaso 15, 15%, ko a ɗauki 18% ko 25% ba. Za a ɗauka ne gwargwadon yanda za a ɗauke shi mataki-mataki. Idan kuɗi ya rage da ya faɗa cikin wannan kason, sannan idan wani kuɗi ya rage da yake wannan matakin, sai a sa kaso 18. To haka za a yi. Daga ƙarshe gaba ɗaya mutum zai iya lissafi ya ga kenan nawa ne asalin kuɗin harajin da ya biya idan aka kasa 100. Percentage kenan, nawa ya biya na kuɗin shigar shi. Wanda idan ka haɗa percentage ɗin, wani zai zama gaba ɗaya abin da zai biya ƙila 15% ne, wani zai biya 19% ne jumilla in ka haɗa, aggregate kenan ka haɗa gaba ɗaya. Wannan shi ake ce ma effective tax rate. Kenan kai yanzu a wurinka nawa ne ka biya?
Idan mun fahimci wannan, na kowane ɗan adam daban ne, sai in kuɗin shigar mu da kuma irin abin da ake cire mana ya zama iri ɗaya. So wannan shi ne kaɗai abin da zai sa wannan effective tax rate ɗin ya zama daidai. Amma ba zai taɓa yin ƙasa da kaso 15 ba, ba zai kuma taɓa wuce kaso 25 ba.